Alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna A Yi Dai Mu Gani, wanda Hafsa Sodangi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na A Yi Dai Mu Gani ya ƙunsa. A Yi Dai Mu Gani, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarin ya taso ne tun daga ziyarar da na kai wa likita don ya ƙara jaddada min cikar lafiyata, kamar yadda ya saba yi min a can baya. Sai dai a wannan karon, maimakon ya yi min hakan cikin yabawa da nuna gamsuwa da cikar lafiyar tawa, sai ya shiga yi min wasu tambayoyi masu tsanani da faɗar da gaba. Har yana ba ni wasu gwaje-gwaje da ban gane dalilin yin su ba. Ƙarfin hali ne na danne damuwar da ke cikin zuciyata. Ban bari ya gane tsananin tsoratar da na yi ba. Na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, "Me wannan abin yake nufi, dakta? So kake ka nuna min cewar lafiyar tawa da nake ta tattali tana cikin barazana? Ko kuwa so kake ka fahimtar da ni cewar na riga na kamu?" Bai bari na ƙarasa maganar tawa ba, ya katse ni ta hanyar cewa, "Ba haka nake nufi ba Hajiya, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Zan yi miki bayanin da za ki gamsu ki kuma ɗauki komai ya zamo ba komai ba ne." Ni ma ban tsaya sauraron bayanin nashi ba. Na sa hannuna na ɗauke jakata da ke jingine gefen kujerar da nake zaune. Na miƙe tsaye cikin natsuwa na kalle shi, na ce mishi, "Mu bar duk wata magana sai bayan na dawo karɓar test ɗin da aka yin. Laraba ka ce ai ko?" Ya gyaɗa kai a hankali don tabbatar da hakan, a fuskar shi kuwa ya saki murmushi. Sannan ya ce, "Laraba za ki dawo Hajiya, wacce mutanenmu ke yi wa kirari da Tabawa ranar samu." Ban saurari murmushin likitan ba, don na san ƙoƙari yake yi wai ya kawar da ni daga damuwar da ya riga ya yi min dalilin faɗawa a cikinta. A gida ranar zama na yi cikin ƙunci da damuwa. Zuciyata ta kai matuƙa wajen ƙuntata saboda nauyin da ta yi. Na je ziyara don in ƙara samun kwanciyar hankali, abu yana nema ya zama tamkar allura ce take nema ta tono garma. Kai kawon da zuciyar tawa take yi shi ya yi dalilin da na shiga ƙoƙarin yin waiwaye, wato adon tafiya, kan lamuran nawa, don ganin ko zan iya hango wani abin da zai ba ni haske. Shekaru 20 baya da suka wuce, shekaru 10 ne kacal da ni a duniya a wancan lokacin. Tasowa ne gaban iyayena biyu, wato uwa da uba, waɗanda suka riga suka manyanta, wato shekaru suka yi musu yawa, ga kuma matsalar babu. Ina kuma da wa mai suna Buhari, wanda yake akwai tazarar shekaru har guda 7 a tsakanina da shi. Gidanmu wani ɗan tsukakken gida ne, ginin laka, 'yan ɗakunan gidan 'yan ƙanana, masu ɗauke da wasu munafukan tagogi, saboda ƙanƙantarsu ko murfin rufewa ba a yi musu ba. Takaici kan kama ni a duk lokacin da zafi ya ishe ni, na ɗaga ido can sama na hango su, sai in ji ina tambayar kaina, ko don me maganin nan ya yi tagogin nan oho, wataƙila dai ƙeta ce kawai. Maimakon ya bar wa mutane gidan haka kawai babu tagar, sai ya yi hujin don kawai sauraye su samu wurin shigowa, amma ba don a sha iska ba. Ga mu da ɗan ƙanƙanin tsakar gida wanda wawakekiyar rijiyar gidan ta cinye ɗaya bisa ukun shi. Abu guda ɗaya da na san ba mu taɓa rashin shi ba tun tasowata a gidanmu shi ne tsafta. In ban da shi to komai a maneji muke yin shi, saboda mafi yawancin al'amuran gidan a wancan lokacin, Yaya Buhari ne mai tafiyar da su, shi kuma bai kawo ƙarfi ba, da ɗan abin da yake samu a wurin koyon sana'ar shi ne yake bayarwa a yi amfani da shi. Wannan dalili ya sanya bai zamo dole a ganinmu sai an ci abinci sau uku ba, mafi yawancin lokaci sau ɗaya ake ci, wato da safe, da rana a haƙura, sai kuma da daddare. Amma duk da haka sai ka ji Baba da Inna suna hirar rufin asirinsu, ko ka ji suna cewa wai sun gode Allah kan rufin asirin da ya musu, ya mallaka musu gidansu na kansu, bai bar su suna yawo a gidan haya ba, inda komai kai ido yana kai, ko ma a ce maka don me. Ni kuwa in na ji su suna irin wannan hirar, takaici ne yake kama ni. In ce wannan gidan da mafi yawancin shi ya faɗi ko yake gab da faɗuwa, dama sai da shi kuka yi. Ku kama mana hayar gida mai kyau ko da na shekara ɗaya ne, in ya so sauran shekarun ma san yadda za mu yi in kuɗin hayar namu ya ƙare. Zan iya cewa ni kaɗai ce nake yi wa gidan namu irin wannan kallon, Don kuwa Yaya Buhari ma son shi yake yi, don bai gajiya da farin cikin shi da kuma yi mashi faci, musamman a lokacin damuna, yana ganin wani tsaga zai nemi ƙasa ya haɗa da siminti ya kwaɓa ya yaɓe shi. Tun daga banɗakinmu zuwa tsakar gida har ƙofar gidan namu kullum fes yake. A gidanmu ni kaɗai ce ba na ji da gidan nan, har nake ganin abin kunya ne in nuna wa ƙawayena shi, in ce shi ne namu. Don haka ma ba na yarda sabuwar ƙawar da bata san gidan namu ba ta biyo ni, don kunya nake ji a gan shi, musamman da yake a tsakanin tanƙama-tanƙaman gidaje muke, don kuwa unguwar tamu shaƙe take da tanƙama-tanƙaman gidaje na masu hannu da shuni. Ba san ba ko ganin rashin dacewar ɗan tsukakken gidan namu a tsakanin tanƙama-tanƙaman gidajen ne ya sa wani maƙwabcinmu Alhaji Sabon Kuɗi ya matsa wa babana kan ya siyar mishi da gidan namu, wai zai ƙara girman harabar ajiye motocin shi. Shi kuwa Baba ya ce a'a, har tayin saya mishi wani gidan ya yi a wata unguwar ya tashi ya koma can mu bar mishi namu ya rusa. Baba ya ƙi yarda da hakan, duk kuwa da ba ni ba, hatta Inna ma ta so ya yarda da hakan ya ƙi. Ina jin ta tana ce mishi haba malam, ina amfanin wannan kafiyar, can inda zai saya maka ɗin nan ai gida mai kyau ya ce za ka zaɓa ya sai maka, ka ga ai mun ci riba tunda mun fita daga cikin barazanar da muke shiga na rushewar gidan nan in damuna ta zo. Nan take Baba ya balbale ta da faɗa yana faɗin, ke kike ganin barazana ba ni ba, wannan gida kuwa ko mai za a bani a kan shi ba na yarda na ba da shi, don kuwa gida ne da kakanmu ya gina da hannun shi, mahaifinmu ya zauna a ciki, ni ma na ci gadon shi, sai kuma haka kawai in rabu da shi, ya rushen na ce ya je ya yi ta rushewa, ban fita daga cikin shi ba. Yaya Buhari ya ce haka ne Baba, kar ka yarda mu yi ta zamanmu a ciki, nan Allah ya nufe mu da zama. Tun ina yarinyata ƙarama na taso da ɗabi'a ta shiga gidajen maƙwabta a lokacin da nake yarinya har 'yar ƙarama, babu gidan da ba ni shiga a unguwarmu, musamman a ce an kawo sabuwar amarya, inda za ka tarar yara suna taruwa ta sanya musu kallo ko kuma a haɗu ana hira. Ko da yake a wannan lokacin ba na cikin waɗanda ake irin wannan hirar da su saboda ƙanƙantata, amma ina son sauraron hirar da za a tashe ni don a aike ni ma cikin hanzari zan tashi in yi maza in je in dawo don kar a faɗi wata maganar ban ji ba. Tun a wannan lokacin sai na zama babu abin da nake so irin aure, ni ma dai in mallaki ɗakin kaina, a ce kuma in yi sa'a ya zamo ina da kayan kallona, wanda ni ma zan sa yara su rinƙa taruwar min ina ba su labarai. Na fara karatun boko ne a dalilin gajiyar da Yaya Buhari ya ce wai ya yi da shiga gidajen mutane da nake yi. Inna tana kallo na ta kasa ɗaukar matakin hana ni, wai daga kawai ya yi ni ina cewa, Inna su kam gidan Alhaji Sabon Kuɗi da naman kaji ake miyar kukan gidansu. Shi ne kawai ya kama min kunne ya riƙe yana ja, cikin gargaɗi da kashedi na kar in sake shiga wani gida, in ga abin da ake yi in fito ina ba da labari. Duk da ihun da nake yi bai sa ya saki kunnen nawa ba, sai da ya ga Inna ta taso cikin fusata tana faɗin, wanne irin mugun hali ne wannan Buhari? Kai kuwa wanne irin rashin tausayi ne da kai? In aka bar ka da Rahina za ka riƙe ta kuwa? Bai tanka mata ba ya juya ya fita ya bar gidan. Ita kuwa ta yi ta rarrashina tana ba ni haƙuri, har tana shafa min mantaleta a kunnen nawa. To wai bayan nan ne kuma ya je ya yanko fam ya kawo gida da sunan sanya ni a makarantar boko. Babana ba ma'abocin son bokon ba ne, tunda shi da kanshi bai sanya Yaya Buhari da yake namiji ba. To amma hujjar da Yaya Buharin ya ba shi na cewar ta hakan ne kawai za a iya raba ni da ɗabi'ar da nake da ita ta yawan shiga gidajen mutane, ta sa ya yarda. Don kuwa shi ma babu abin da ya tsana irin ya shigo gida bai gan ni ba, ya tambaya inda nake ya ji ana kame-kamen ɓoye ni, don takamaimai ba a san inda za a ce mishi na je ba. Na faro karatun ne rumi-rumi, duk da dai ba son shi nake yi ba, to amma dai ina yi daga makarantar allo har zuwa ta bokon daidai gwargwado. Ina taɓawa, ba na cikin 'yan gaba-gaba to amma kuma ba a can baya nake ba, ina cikin 'yan tsaka-tsaki ne. Haka nan damar wasanni nake samu ya rage min yawan ƙinta, don haka a kullum gari na wayewa zan shirya in tafi. Ina dawowa gida kuma zan tuɓe kayan makarantar in sanya na gida in shiga maƙwabta, musamman in samu Inna ba ta ajiye min ɗan wani abu mai daɗi ba. Ko wanke-wankenta ba na kalla balle in tsaya yi. Da za ta kira ni ma don in yi ce mata nake yi na gaji. Ba ta da wata damuwa kan hakan balle ta nuna min ɓacin ranta. Sai dai kawai ta yi murmushi ta ce ai ko babu laifi na gode. Kullum Yaya Buhari da Inna cikin saɓanin ra'ayi suke a kaina.
Saboda ba ya son yadda take tafiyar da al'amurana, na duk abin da na yi tana kallo tana sa ido ba ta kwaɓa, in kuma na yi fushi ta yi ta ban baki, tana ba da haƙuri tana nema-neman abin da za ta ba ni, don dai ta ga na ji daɗi, na ɗan saki raina. Ita kuwa gani take yi ya tsane ni ne. Tsananin da yake yi min ya yi yawa, don komai na yi sai ya ce don me, in ya kama na hukunci ya yi min ko da kuwa ba ta so. Mafi yawancin lokaci kuwa sai ɓacin rai ya biyo bayan hakan. Tun farkon sanya ni a makaranta kullum nakan tafi makaranta ne raina a ɓace a dalilin raina kuɗin makarantar da ake bani da nake yi. Ga shi wani lokaci ma kunu da ƙosan da nake karyawa da shi a raine ba yanda nake son ba, bai samu, sai Inna ta ce in ci ɗumame in ɗora ruwan kunu a kai. Ko da yake dai na san ba a kan son ranta take yin hakan ba, don mafi yawancin lokaci sai ta yi min dogon bayani da ban haƙuri kafin ta ba ni ɗumamen. Yaya Buhari kuwa ya kasa daurewa, ganin irin waɗannan abubuwan bai iya jurewa ya yi shiru, sai ya ce mata, "Inna ki rinƙa bai wa Rahina abin da muke da shi kai tsaye ba sai kin rinƙa rarrashinta kina wani ba ta haƙuri ba. Tunda ke da Baba ku ke ci ban ga abin da zai sa ita ta kasa yin hakan ba. Ai ku ne mafi darajarmu ba ita ba. Ki bar ta kawai ta gane hakan ba." Ita kuwa sai ta ɓata fuska ta ce, "A'a, bar ni in rarrashe ta, in kai ba ka tausayinta ni ina yi. In ta wayi gari ba na nan ita ma ba za ta jira sai wani ya rarrashe ta ba." Ya ce mata to shi kenan. A lokacin da na fara wayo a makaranta sai na gano mafi yawancin ƙawayen da nake tafiya da su abin da suke ci lokacin break ya fi ƙarfin abin da suke zuwa da shi, sai dai kuma ban san yaya suke yi ba. Ran nan muna hira da wata yarinyar ajinmu da tamu ta zo ɗaya, Balaraba, don da ƙorafi nake yi mata kan kuɗin makarantar da nake zuwa da shi, na ce sule fa ake bani kullum safiya, daga sulen nan babu ƙari. Na yi na yi Inna ta ƙara min ta ƙi saboda tana tsoron yayana, don shi ke mai ba da sulen da ake bani. Balaraba ta kalle ni cikin yanayin taɓewar baki ta ce, "Ai ke kin ji daɗi, da ma ni, kallon 'yar gata nake yi miki." Na yi maza na ce mata, "Don me kika faɗi haka?" Ta ce, "To dubi duk cikin littattafan da ake amfani da su tun daga na rubutu har na karatu, wato textbook, babu wanda ba ki da shi, yunifom ɗinki ma yawa ne da su." Na yi maza na ce mata, "A'a, kala biyu ne, ke dai kullum ana wanke min a ninke a sanya a ƙarƙashin matashin kai, in na tashi sanyawa sai in ɗauko su cikin tsafta." Ta ce, "To kin gani, ai gata ne ya kawo hakan. To ga shi kuma har ana ajiye miki sulen zuwa makaranta kullum, ai kin gode Allah." Na sake zuba mata ido ina kallon ta cikin mamaki da kaɗuwa. Ni da nake sha'awarta saboda ciye-ciyen da nake ganin tana wuni yi a makarantar, sai kuma ga shi wai tana ce min ni 'yar gata ce. To ko dai gatse take so ta yi min? Ina cikin shirin yi mata wannan tambayar sai na ji ta ce min, "Ni ɗin nan da kike gani na in ban da ina da hikima ai da kashina ya bushe a makarantar nan. To Allah ya sa ina da dabara shi ya sa asirina yake rufe, don ko 'yan iskan ƙawayen nan namu in suka gane ba ka da malasa ba harka da kai za su yi ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.